Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan tasha taku mai albarka mai farin jini, wato Zaren White Blood. Cikin shirinmu na Muradin Zuciya. A yau insha Allahu muna tafe da ɗauke da sabon littafi mai suna Ikram, wanda Ruƙayya Yusuf Ibrahim AYM Palace ta rubuta shi. Fatan za ku bibiye mu daga farko har zuwa ƙarshe domin jin me wannan littafi ke ɗauke da shi. Gida ne matsakaici mai kyau. Kana kallon gidan zaka san gidan mai rufin asiri ne daidai gwargwado. Ikram, Ikram, ba za ki fito na kai ku makaranta ba? Duk yaran nan sai sun riga ki fitowa? Gani nan, ta fito tana ta sauri. Yarinya ce ba za ta fi shekara 16 zuwa 17 ba. Kyakkyawar gaske ce, irin matan nan matsakaita tsayi ce, ga diri tubarkalla. Kafin ta shiga motar ya ce, "Dakata Ikram, kin san Allah idan har biki abin arziki a NECO da WAEC ɗin nan ba, kina kallo zan biya wa Hafsat kuɗi ta tafi karatu ƙasar waje ta bari. Ko kishin kanki ba kya yi? Da tuni kin kammala sakandare ɗin nan, kin tsaya ƙanwarki ta tarar da ke tsabar daƙiƙanci irin naki, to sai na ɓata miki wannan karin idan har kika sa wasa." Shiru ta yi ta shiga motar, inda Sabo ta saba da wannan gorin. Kullum ita ce a baya komai in dai na fannin karatun boko ne. Tun tana tafiya da yayansu, shi gashi yana tun yana karatun engineering ɗinsa. Zai ma shiga aji biyu a jami'a. Yanzu gashi tana tafiya da Najwa. Abin baya mata daɗi. Ga gorin da Mommy da Daddy suke mata. Bata ankara ba ta ji yana cewa, "Ku fito ku shiga." Suka fito suka shiga makarantar. Kamar kullum daman jarabawa suke. Suka kammala, wannan karan direba ne ya zo ɗaukar su. Suka koma gida suka yi shirin Islamiyya, duk da ta yi sauka haka take zuwa saboda hadisan da take ɗauka. Taƙaitaccen tarihin wannan ahali. Dr. Usman Suleiman Damina sunan mai gidan, matarsa ɗaya Aisha Sharif Aminu, yaran su biyar, Abdulaziz shine babba, suna kiransa da Abdul. Sai Fatima suna kiranta da Ikram, sai Hafsat suna ce mata Najwa, sai Usman suna kiransa da Abba, sai Al-Amin. Wannan ahalin duk 'yan boko ne. Babansu babban likita ne, mahaifiyarsu kuma lecturer ce. Sun sa buri mai ƙarfi akan 'ya'yansu na son karatu, amma kuma Ikram na son ba su matsala. Domin da wuri suke sa yaransu a makaranta, don wasan da Ikram ta sa ne da daƙiƙancinta a cewar su, da tun suna tare da Abdul da yake jami'a yanzu. To makaranta ce ta yi mata repeating, gashi yanzu sun zo kai ɗaya da Najwa. Yanzu Abdul shekararsa 21, yana level 2. Ikram tana da shekara 17, Najwa 15. Back to story. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah. Yau suka gama jarabawarsu gaba ɗaya, sai jiran sakamako. Tashin hankalin Ikram ɗaya, idan jarabawar ta fito bata ci ba, ta san za ta fuskanci abubuwa a gidansu. Tun yanzu Najwa ma ta raina ta duba da yadda iyayen suka goya mata baya. Haka Ikram ta kasance cikin ɗarɗar har zuwa lokacin da aka ce yau an saki WAEC, ana ta rurrubin dubawa. Ita ko gabanta ne yake ta faɗuwa. Najwa sai murna ake za a je a duba exam. Gabaki ɗayan gidan suka ɗauki mota kawai don a gano exam ɗin Ikram da Najwa. Ita dai shiru tai tana kallon su. Momi na gaba, Daddy na driving. Ita da Najwa da Al'amin da Abba suna baya. Yaya Abdul ne kawai yana makaranta. Suna zuwa cafe, Daddy ya karɓi slip ɗinsu. Ya shiga wajen mintuna 20 sai gashi nan ya taho. Yana zuwa ya tilla mata takardarta yana hararta ya ce, "Allah ya kyauta, 5 credit kuma maths ma baki da shi. Najwa gashi ta cinye 9." Hajiya Najwa sai murna, nan suka dinga habaici ga Ikram. Momi ta ce, "Ita ma NECO ɗin haka za ta ci, Allah ya sauke miki." Haka suka koma gida aka siyo kowa abu ban da ita, duk dan a ɓata mata rai. Momi ta ce ta shiga kicin ta yi girki domin hakan shi ya kamace ta tunda ita kanta babu komai a cikinsa. Ikram ta ce, "Haba Momi, ke ma haka zaki mun? Kowa fa da ƙaddararsa a rayuwa." Momi ta daka mata tsawa ta ce, "Don ubanki Allah baya daƙiƙi, sai dai mutum ya sa wasa a ransa. Sannan kuma dole ki yi karatun nan, ko kina so ko ba kya so, kin ji na faɗa miki." Daddy ne ya zo ya ce, "A'a, ita fa maybe aure take so, sai a yi mata, tunda Hafsat za ta cika mana burin mu, ita ta je mun yafe." Ta saki kuka tana cewa, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri, ni ba wani aure da nake so wallahi." Momi ta ce, "Ai ko saurayin ma ba ta da shi daddyn yara, ai mata haƙuri." "Ai ba sai tana da shi ba, ke ko tana da shi ni zan bata wanda nake so na yi sadakar ta tunda ba za ta yi mana rana ba." Kuka ne ya kubce mata sosai, ta zauna tana yin sa. Momi ta ce, "Ni tashi ki tafi ki ɗora min girki." Haka rayuwa ta ci gaba saboda tsabar a ɓata mata rai tun kan a jira NECO ɗin su ta fito. Daddyn ya ce wa Najwa ta fara shiri zai kai ta karatu ƙasar waje. Haka kuwa aka yi, Suna ta shirye-shiryen tafiyar Najwa. Najwa ta zamar da Ikram abokiyar wasanta, si ta faɗa in aka zo a bawa Ikram rashin gaskiya. Neko yau ta fito ita ma ɗin haka ta ci, wannan karon kuma babu English, nan fa kamar ya kashe ta tsabar baƙin cikin daɗin su. Ya ce, "Ni dai in dai Ikram ta yi karatu ne na haƙura, banda repeat da ta yi, ga exam har sau biyu ta ƙi ci, na haka yadda bata yi masa abin da yake so ba, haka ita ma ba za ta samu yadda take so ba." Duk da Momi tana goyon bayansa, amma sai ta ji ba ta son matakin da zai ɗauka akan ‘yar tasu. Tun daga wannan rana Daddy ya ce duk wani aiki na gidan ita za ta dinga yin sa, kuma ba za ta zauna ba karatu ba. Dole ta kama aikin gida, kama daga shara, wanke-wanke, wankin su Al'amin duk ya dawo kanta. Gara ma wankin da tana yi a inji ne, amma da ya fahimta haka ya ce hannu za ta dinga sawa. Ikram ta ga rayuwa a cikin gidansu kamar ba wacce suka haifa ba. Kwata-kwata ba ta samun hutu sai dare. Ita kanta haka kawai take mamaki, kawai don ba ta da ƙoƙari Daddy zai yanke mata wannan hukuncin. Ko hira ake sai ya ce ta ba su guri, da masu ƙwaƙwalwa yake magana. Ana haka shirye-shiryen tafiyar Najwa ya kusanto, gori ya ƙaru. Domin Najwa sai fiffiƙa take, dan tun a da ta tsani wani ya fita a wani abin. Yanzu da Daddy yake wa Ikram kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi. Ga shegiyar tsokanar masifa a cikinta, dan ma iyayen suna nuna musu su haɗa kansu, amma Najwa sam ta tsani a fita ko ta wani ɓangare ne, ko a haɗa ta da wani a wajen wani abin, dan tana da matuƙar kishi. A haka kwanaki suka shuɗe, Ikram na shan bauta a cikin gidansu. Ran da Najwa za ta tafi, ko airport ba a je da ita ba, habaici kuwa ta sha shi kamar me. Bayan tafiyar Najwa da sati 2 ƙasar waje, daddyn su ya ce ya gaji ganinta a gidansa, yau zai shelar aurenta a masallaci. Abba ƙaninta ne ya kama kafar daddyn su ya ce, "Don Allah Daddy ka yi haƙuri, wallahi gwanda ka barta da wanda yake son." Dariya ya ce, "Abba, wa zai so daƙiƙiya wacce za ta shafa wa yaransa daƙiƙanci?" Abba ya ce, "Daddy, tana da ƙoƙari fa, a islamiyyar mu ma har malama aka bata." Cikin fushi ya daka masa tsawa yana cewa, "Za ka min shiru ko kuwa?" Cikin rauni Abba ya ce, "Daddy, to yaya Nasir yana son ta, kawai ka bashi ita." A firgice ta ɗago don ba ta ƙaunar mutumin nan, ɗan yayar daddyn su ne, ba shi da hali mai kyau kwata-kwata, amma a tunanin Abba na yara, da a bata wani gwanda shi tunda ya ce yana son ta. Shi kuwa shiru daddyn yayi jin abin da Abba ya ce, ya ɗago ya kalli Momi ya ce, "Da gaske Nasir na son Ikram?" Ta ce, "I, amma ita ba ta son sa." Ya ce, "Good, dole ki aure shi in dai zai iya zama da daƙiƙiya irin ki." Ya faɗa yana ƙinƙina, ya fice bai zarce ko ina ba sai gidan su Nasir. Suka yi magana da maman Nasir, bayan sun gaisa ya ce, "Na ce Ikram ta fitar da miji ne tunda ba ta son karatu, gwanda auren tunda ta ƙi mai da hankali, sai aka ce min Nasir na son ta." Buɗe baki tai tana kallon sa cikin mamaki ko irin ka raina min hankali, ta ce, "Lallai Usmanu, to wallahi ba zai auri yarinyar nan ba. Daman na faɗa masa tunda ita daman ba ƙaunar mutane take ba. Su Najuwa sa zo gidan nan sau dubu bata zo sau ɗaya ba. In ta aure shi ai sai ta raba ni da ɗana. Don haka tun wuri ka samo mata wani, domin ba za a zo a haifa min jahilai ba." Kalmar ta yi wa daddyn su Ikram zafi, don haka ya koma gida ransa a ɓace, ya faɗa wa Momi yadda suka yi da maman Nasir ɗin. Ita ma sai ta ji bata ji daɗi ba, amma Ikram ko a jikinta dan daman ta tsane shi. Bayan sati ɗaya Daddy bai haƙura ba, ya fara siyo kayayyakin aure, shi dai dole sai ya aurar da ita, hakan ya ƙara jefa ta a damuwa. Har a islamiyyar su suka fara ganewa malamai da ɗalibai. Abin da ya sa kenan wani malami ya janyo Abba ƙaninta, yana tambayar shi, ya faɗa masa abin da ke faruwa da yayar tasu. Sai abin ya taɓa shi sosai, bai zaton akwai iyaye irin haka ba, da yana da hali da ya aure ta, domin yarinyar tana burge shi sosai, ga ta bata da magana ko a cikin ɗalibai 'yan uwanta. Ga ƙoƙari, bai sanya aka yi abokan bata da ƙoƙari ba, amma a nan tana sahun gaba a masu ƙoƙarin makarantar. Yau ta kama Juma'a, an je masallaci an yi sallah, sai daddyn Ikram ya tashi ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah 'yan uwa manya da yara, barkanmu da wannan rana mai albarka." Mutane suka amsa, inda ya ci gaba da cewa, "Ina da yarinya wacce ba za ta fi shekara 17 ba, idan da mai buƙatar aurenta na yafe komai, sadaki kawai nake buƙata." Gaba ɗaya gurin ya hargitse da mamakinsa, kowa ya kasa ɗaga hannu ya nuna yana so, domin sun san shi mutum ne mai arziki na rufin asiri daidai gwargwado. Haka kawai ya ce ya ba da ‘yar cikinsa sadaka, gaskiya akwai wata a ƙasa. Kowa ya shiru, can wani matashi ƙazami da ka gan shi ka san yana shan wahalar rayuwa ya ɗaga hannu ya ce, "Ina so, amma sadakin nawa ne, ko zan iya biya?" Daddy sai da gabansa ya faɗi da ganin yaron, amma ya zai yi, shi ya janyo wa kansa. Ya ƙarfin halin cewa, "Duk abin da zaka iya biya." Wani malami ya ce, "A'a, ai shi sadaki akwai ƙa'idarsa, idan mutum ya yi niyya kuma sai ya ƙara, ko kuma abin da amarya ta yanke."
Matashin nan ya ce, menene ƙa'idar malam? Ya ce yanzu ina ga sadakin ya haura 50,000 saboda tashin abubuwan rayuwa da muke ciki, amma ina tunanin ya kusa 100,000. Jin haka wani mai hali ya ce zan biya masa 150,000 in dai zai bashi aurenta tunda yana so. Nan kuwa aka ɗaura auren a gurin, aka tambaye shi ya sunansa, ya ce Aliyu Yusuf Haidar mai agogo. Sannan aka ce masa kana da waliyi a nan? Ya ce ga wan mahaifina nan a gaba. Wani dattijo ya taso, liman ya ce, abu na biyu, kana da halin riƙe yarinyar nan ko kuwa? Ya ce ina karatu sannan ina yin aikin gwangwan. Insha Allah kuma ina sa ran nan gaba za mu dace sosai. Liman ya ce masha Allah, ina fatan kai cikakken musulmi ne. Ya ce eh. Nan aka ɗaura musu aure akan sadakin da bawan Allah nan ya bayar. Kowa ya watse da tunanin auren nan da mamaki fal cikin mutane. Dadin su kuwa cewa yaron ya biyo shi ya ga gidansa. Nan ya biyo shi, daga nan ya ce an jima zai zo in ya koma gida. Ko da daɗi ya shiga gidan, dire mata kuɗin yayi tana zaune a kujera. Ya ce ga sadakinki. Kowane lokaci za ki iya bar min gidana ki tafi gidan mijinki tunda daman haka kike so. Na hankalinta ya tashi sosai, ta fara ƙoƙarin ihu da magiya. Ya tafi ya barta a gurin. Momi ta fito ta ji abin da ya faru, har ga Allah bata ji daɗi ba, amma haka ta haƙura ta lallashe ta. Sai dai ta ƙi yin shiru. Abba ƙaninta kamar yayi hauka domin tasu ta zo ɗaya, yana son ta sosai, ita ma tana son sa. Haidar. A ɓangaren Haidar kuwa tafiya yana ta farin ciki. Ko banza yanzu a bashi gurin gadon sa tunda yayi aure, ya samu mai dafa masa abinci, shi ma wulaƙanci ya ragu. Gwaggo Hanne ya tarar tana ganin sa ta miƙe tana masifa ta ce, wato shi ne ka je ka karɓo sadakar mata ko? To wallahi ba a gidan nan ba. Daman na ce ɗan Lami ya ware ma gurinka yaƙi, domin ni ba zan zauna da ɗiyar mayu ba. Nan ta dinga masifa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. A ranar ta kira ƙanin mahaifinsa aka fitar masa da gadonsa domin dama shi kaɗai ne wajen babansa. Ko da ƙura ta lafa bayan magariba ya je samu abokinsa Auwal ya raka shi gidansu Ikram. Suna zaune Ikram har zazzaɓin wahala ya kama ta, aka ce ga Haidar ya zo mijin Ikram. Abun ba ƙaramin haushi ya bata ba, daɗin ya tafi wajen ya gani sai ya ga kamar ba shi ba, ko dan yayi wanka ne a ransa ya faɗa. Ya shigo da su ɗakin baƙi na cikin gidan ya ce ta je. Da duka ya kora ta ɗakin da suke tana kuka tana bubbuga ƙafa, ta shiga ta rakuɓe a guri ɗaya. Shi kansa Haidar ƙarfin hali yayi saboda bai taɓa tunanin zai samu aure a irin wannan gidan ba, balle arha a banza kamar haka. Awwal ne ya tsira wa Ikram ido yana taɓo abokin nasa yana cewa, wannan yarinya aka aura ma Haidar, anya ba wata a ƙasa kuwa, duk kyanta ɗin nan, duk da kai ma ba baya ba wajen kyau, ga mahaifinta mai kuɗi. Ikram na jin su gabanta ya sake faɗuwa. Tabbas mahaifinta ya zubar mata da ƙimarta idon duniya. Haidar ne ya ƙarfin halin magana ya ce, Awal menene haka dan Allah? Sai ya shiru. Haidar ya kuma cewa barka da dare, ta yi masa banza. Ya ce ki ɗago kanki mu ga fuskarki. Mu gaisa mana. Ta yi masa banza. Alamin ya kawo musu ruwa da lemo suka gaisa. Haka dai suka ƙaraci zaman bata ce musu komai ba, suka ce za mu tafi. Ta tashi fu ta bar su a gurin. Ta fitowa ta kacibis da daɗin ta ya ce ina zaki? Ta ce tafiya za su yi. Ya shige gurin su ya bar ta a gurin. Dadi ya shiga ya ce yaushe za ka ɗauki matarka? Ya ce zan ɗan kintsa inda za mu zauna ne amma ba zai ɗauki lokaci ba insha Allah. Dadin ya ce Tom babu komai, Allah ya kai mu, ku gaida gida. Suka amsa da amin. Da suka fito ya ga Al'amin ya bashi ₦100. Suna tafiya Awal ya ce abokina Allah ya sanya wa auren nan naku albarka. Ya ce amin. Awal ya sake cewa amma yarinyar nan za ka yi fama Haidar. Dan ma murmushi yayi kawai ya ce Awal ya zan ɓullo wa lamarin gyaran gidan nan ne? Awal ya ce ai ba za mu samu damuwa ba tunda daman kana tari kamar ka san auren ya kusa. Shi ya ce ina so a yi da sauri Awal. Ya ce kar ka damu, sun Barak za mu gayyato tunda daman wancan karan da ba a baka auren Murja ba mun fara gina ɗaki ɗaya. Gini mai kyau za mu yi sai ta yi da na san cewa ba za ka zauna a cikinsu ba. Haidar ya ce Awal kakata ce fa, kuma ko yaya ne dai ai muna kusa. Haka suka ci gaba da hirarsu har suka iso gida. Washe gari da gini suka tashi, Allah ya taimake shi mutum mai tanadi kuma yana so ya yi auren Allah bai ba, duba da zaman da yake da gwaggwansa mahaifiyar babansa. Wacce mace ce mai wuyar sha'ani, shi yasa yake so ya keɓe shi ma duk da ba wata wadata ce da shi ba. Gadon babansa nan zai gyara ya zauna, babu laifi yana da ɗan girma, sun fitar da ɗakuna madaidaita. Haka cikin ikon Allah sai da suka yi wata 1 da sati 3 sannan suka gama. Sai ɗan shago da ya fitar daga waje da nufin zai zuba kayan sharar jari bolarsa a ciki. Sai dai kuma rashin kuɗi bai sa ya fitar da ƙofar gidansa daban ba, dole sai ka shigo za ka shiga ɓangarensa ta cikin gidan gwaggwansa. Ikram ko suna ta mata shirin gidan miji, har yau in ya zo ba ta ɗaga kai ta kalle shi. Yau Haidar da ya zo ya faɗa wa daɗi ya gama, nan take kuwa ya sa nan da one week za ta tare. Nan hankalin Ikram ya ƙara tashi, Abdul ya zo hutu, shi ma bai ji daɗin abin da aka yi mata ba. Haka ya nuna rashin jin daɗinsa, amma Daddy ya ce ya ma tattara ya koma makaranta, sun yafe hutun. Yau ta kama Laraba, 'yan islamiyyarsu da malamai aka yi mata sallama suka rako ta har gida. Haka aka yi kwana 2, ranar Lahadi kamar mara gata aka kai ta gidan Haidar, sai dai ba laifi gidan ya yi kyau sosai. Dadinta duk da dai auren huce takaici ya yi mata, ganin yaron ya yi ƙoƙari wajen gininsa, ya yi mata kaya masu kyau, a zuwan ya sallame ta gaba ɗaya. Momi har keken ɗinki ta siya mata a zuwan ta koya, don ta san wannan wahalar rayuwar yarinyar ta shiga kenan, don ta san mijin ba mai ƙarfi ba ne. Duka ɗakunan guda biyu ya yi mata gado, sai kujerunta a falo, kicin ma ba laifi, sai kujerun dining mai huɗu. Gidan ya yi kyau sosai, don shi kansa Haidar bai taɓa tunanin zai samu matar da za a yi mata wannan gatan ba, tunda shi ba mai kuɗi ba ne. Sai dai fa tun da aka kawo kayan amarya, dangin Ikram suka san ta shigo dangin miji masu wahalar sha'ani. Ko da aka kawo amarya, sai da aka raka ta zuwa ɗakin Goggo, ta kalle su sheƙeƙe ta ce, "Allah ya ba su zaman lafiya." Daga nan aka kai ta ɓangaren ta. Da yake ƙofar ta tana daga ciki daban, don gidan ba laifi mai girma ne, shi yasa ya kasa fidda ƙofar sa waje. Bayan masu kawo ta sun fita, sai ga Haidar da abokansa sun shigo gidan, tana jin su ta kuma maƙurewa guri ɗaya. Haka suka gama suka yi ficewar su, ya sa musu sakata. Har ya zauna ya tuna ba ruwa, don haka ya duba ya ga sabon botiki, ya je wajen kai huɗu ya juya a sabon drum ɗin da ya gani. Abin da ya shigo da shi ya kai mata, ya ce ta sauko. Ta yi masa banza, ya mata maganar duniyar nan amma shiru, haka ya ƙyale ta ya fita. Kayan da abokansa suka haɗa masa na ci ɗin safe ya ware ya ɗora a tebul, yana godiya ga Allah domin komai ya zo masa a bazata. Wasa-wasa Ikram a zaune ta kwana tana kukan baƙin ciki har asuba. Sai a sannan ta tashi ta lalubi ƙofar toilet, amma kuma ba ruwa, nan ta fara tsaki. Ta saba daga ta buɗe famfo ruwa ya zubo. Haka ta ajiye mayafin ta fito waje, a lokacin ya fita waje ƙofar a buɗe take. Ta ɗibi ruwa ta shiga toilet ɗin waje ta yi abin da za ta yi, ta fito ta fara alwala tana wanke fuska ya shigo. A nan ya ƙare mata kallo, ya ga asalin kamanninta. Gaskiya kyakkyawa ce, ya faɗa a ransa. Jita ido na yawo a jikinta, ta ɗago ta kalle shi. Ita ma dai ta yi mamakin ganinsa, don a zatanta ba yanzu zai dawo ba. Fiskewa ta yi ta murguɗa masa baki ta ce, "Lafiya?" Karon farko da ya ji muryarta kenan ya ji wani sanyi a ransa. Shi ya ce, "Barkanki da tashi." Bai samu ta amsa masa maganar ba aka banko ƙofar. A tsorace ta yi bayansa tana ƙoƙarin riƙe shi. Wata tsohuwa ce ta shigo tana duban Haidar ta ce, "Wato saboda an baka sadakar aure shine yau ba za ka iya zuwa ka ɗibo min ruwa ba ko? Ko na alwala ba ni da shi, to ko ubanka ya min kaɗan da yana raye, ɗan tubabbiya mai jan kunne, to wallahi ka fito ka ɗibo min ruwa yanzu ba sai an jima ba." Ikram ce ta riƙe rigarsa ba tare da ta sani ba ma, matar ta yo kanta ta ce, "Au, ke kika riƙe shi, wato kar ma ya tafi ɗibo min ruwa. To tunda kin riƙe shi, kira min ubanki da ya sadakar ki ga ɗan gantalarriyar nan ya zo ya ɗibo min ruwa." Ikram ranta ya ɓaci, ta ƙi sakinsa, ta yi ma tsohuwar nan banza ta juyar da kanta. Sai a sannan Haidar ya magantu ya ce, "Goggo, ina su Musa, su ba za su ɗibo ba? Ni yanzu ma exam ce da ni, makaranta zan tafi." "A lalle, wato makira ta ƙara taɓarɓara makiri ko? To wallahi sai ka ɗibo min." Banza ya mata ya ja Ikram suka shige falo. Suna shiga ta ɗago ta kalle shi. Akwatunan da ya shigo da su ya jiya su ya buɗe ya ɗau kayansa, yana ɗagowa suka haɗa ido. Nan ta ga idonsa ya yi masifar yin ja, alamun ɓacin rai, nan take ta ji tausayinsa duk da ita ma nata ran a ɓace yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.